Mun samu kanmu a Najeriya a daidai lokacin da ake cewa a raba siyasa da addini. Sai ga shi an zo an samu matsalar da ta nemi haifar da yaƙi da ake ganin yake barazana ga yankin Afirka ta Yamma. Juyin mulkin da aka yi a Nijar da matakin da ECOWAS ta ɗauka kan Nijar ko take shirin ɗauka kan Nijar, aka rasa mafita, sai ga malaman addini sun shigo sun taka rawa wanda ko ina ake yabawa da shi, yadda suka buɗe ƙofofin tattaunawa da yadda za a samu maslaha dangane da wannan matsala ta Nijar. Me za ka ce dangane da wannan nasara da malaman addini suka samu wajen taka rawan samun maslaha ga wannan matsala ta Nijar?
Na ji daɗin wannan tambaya kuma na gode a kanta. Tun tuntuni duk wanda yake da wayewa akan sanin duniya da kuma sanin zamantakewa, musamman a ƙasashe irin namu, irin ƙasashen da addini ke taka rawa ƙwarai da gaske a wajen shaping ɗin tsarin rayuwa na mutane da yadda addini ya kusa cikin al'adu da tsarin mulki da tattalin arziki da zamantakewa, ya san da cewa wannan ba abun mamaki ba ne. Amma abin ya zo da mamaki da kuma cin nasara ga waɗanda da ba su san haka ba. Matsalar da aka samu a ƙasar Nijar matsala ce da take da alaƙa da siyasa. An samu irinta a waɗansu wurare da yawa a nan Afirka. To amma ba a taɓa tunanin cewa ɓullowa al'amarin ta ɓangaren addini, musamman kuma malaman addinin Musulunci, zai iya kawo maslaha ba sai yanzu. Ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya kamar ƙasa guda ɗaya ce da aka zo aka raba ta. Don haka al'adunmu da addininmu guda ɗaya ne. Shi yasa kuma malaman da ke da daraja a Nijar suna da wannan daraja a Najeriya. Malaman da ke da faɗa a ji a Najeriya suna da wannan faɗa a ji a Nijar. Wannan dalili yasa waɗansu malamai suka wakilci al'ummar musulmi na Najeriya daga dukkan ɓangarori na addinin Musulunci, malamai masu daraja, malamai masu mutunci da kima a nan gida da kuma wajen Najeriya, suka je suka gabatar da kansu ga shugaban ƙasa. Ba na tsammani daga farko shugaban ƙasa yana cikin waɗanda suka fahimci tasirin waɗannan, shi yasa a farko da shi da sauran takwarorinsa na ECOWAS suka yi niyyar kai hari. Inda tun farko an bi ta hanyar malamai, da ba a ma je ga tunanin ma za a fara za a kai yaƙi ba. Yaƙi yana zama mataki na ƙarshe ne idan ba a samu damar da za a bi hanyar da ba ita ba. To amma kuma malamai da suka zo suka shiga, aka ce a gwada ne don ba a yi tsammani zai ci nasara ba. Sai zama wannan nasara da suka samu ta hanyar buɗe ƙofar tattaunawa da kuma haɗuwa ta gaba da gaba tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu masu husuma, wato haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙasashen tattalin arziki na ƙasashen Afirka ta Yamma da kuma su waɗanda suka jagoranci juyin mulki a Nijar, suka samu ƙofar da yanzu za a iya haɗuwa a tattauna. Wannan ya jawo daraja ƙwarai da gaske ga ba kawai addinin Musulunci da dama yana da ƙofofi da yawa na babin sulhu ba, ba kawai ga su waɗannan malaman ba waɗanda da ba a yi tsammani darajarsu ta kai haka ba, ba kawai ga ita Najeriya ba da aka ce ita ce a matsayinta na jagora, tun da shugaban Najeriya shine shugaban ECOWAS, sannan Najeriya ita ce inna uwa ba da mama a ƙasashen yammacin Afirka ko a ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Sai ya zama ma gama al'umma gaba ɗaya, sai aka gane ashe malamai jagorori ne na al'umma. Abin da ya gagari shugabannin ƙasa, malamai sun iya. Abin da ya gagari manya-manyan ƙungiyoyi na duniya na ƙasashe, ba kawai ƙungiyoyi na al'umma ba, EU ta shiga cikin wannan al'amari, United Nations ta shiga, sannan ballantana kuma manya-manyan ƙasashe masu faɗa a ji, ƙasar Ingila da ita ta reni Najeriya da ƙasar Faransa da ta reni Nijar, dukansu sun yi ƙoƙarin ta ina za a warware, sai abin ya gagara, sai gashi malamai sun zo sun shiga ciki kuma sun samu karɓuwa. Kuma abin da muke tsammani har ya zuwa yanzu shine wannan al'amari da yardar Allah, yadda malamai suka ɗauke shi haka zai ƙare, kuma za a samu dama cikin nasara da ikon Allah ba za a yi wannan yaƙi ba, kuma za a warware wannan matsala da wannan tankiya cikin lumana.
Ana iya cewa wannan nasara ta da jaddada muhimmanci da tasirin malamai kenan a duk wata abin da ya shafi rayuwar al'umma.
Ƙwarai da gaske, ai su malamai, Annabi mu sallallahu alaihi wasallam dama wannan ba bako ba ne a addini, don ya ce mana wal ulama warasatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. Su kuma annabawa Allah yakan aiko su a matsayin wakilansa ne da za su gudanar da mutane da al'umma da ƙasa a kowane ɓangare. Kar mu ɗauka aikin malamai da kuma addinin da suke wakilta ya shafi cikin masallaci da wurin ibada ne kaɗai. A'a, malamai muhimmancin su ya shafi dukkan rayuwa ne. Shi yasa annabawan Allah a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya, annabawa sun kasance su ne shugabannin siyasa a cikin banu Isra'ila. Shi ya zama idan malamai suka gaji annabawa kuma suka tsaya suka riƙe aikinsu, to za su jagoranci al'umma a ɓangaren siyasa da ɓangaren tattalin arziki da ɓangaren zamantakewa, ballantana kuma uwa uba ɓangaren addini. Baya nufin idan malami zai jagoranci al'umma sai shi da kansa ya hau kujera a ce shi ne shugaban ƙasa, ko ya zama ya hau kujera a ce shi ne shugaban wato ɗan kasuwa, ko ya zama shi ne shugaban jam'iyya kaza. Ba dole sai ya haka ba. Ya zama da shawararsa da shiryarwarsa da kuma sa idonsa za a riƙa yin komai. Ta yadda idan yanzu wannan abin da aka yi gwamnati ta gano, zai sa duk wani policy da gwamnati za ta nemo malamai tun kafin ta yi. Ba zai zama tana samun conflict tsakaninta da ra'ayoyin malamai ba, sai ta kira malamai su ce ga abin da muke so mu, sai malamai su ba da shawara, eh a yi, a'a kar a yi. Sannan duk yadda kake ji, muna da majalisu na tarayya a Najeriya har guda biyu, da karama da babba. A kowace jiha akwai majalisu. Waɗannan majalisu saboda suna kusa da al'umma za su zo su tattauna menene damuwar al'umma. Ina rantse maka da Allah, waɗannan majalisu ba su kai malamai sanin damuwar al'umma ba. Saboda kafin ɗan siyasa ɗaya ya samu al'umma su zo mutum 10 su zo su gaya masa damuwarsu ko damuwar al'umma, malami ya fi sama da 100. Kullum in dai malamin addini ne bai da lokaci nasa na kansa, duk damuwar al'umma. Sannan su kuma damuwar da suke ji na al'umma abin da ya shafi bukatun mutane ne na yau da kullum, na siyasa ko kuma na bukatunsu na tattalin arziki. Amma malami duk kowane ɓangare yake ci. Magana tarbiyyar yara ba za a ɗauka a kai wa ɗan majalisa ba, maganar rigimar mutum da matarsa, maganar abin nan damuwar da take damunsa a cikin zuciya, magana zai gyara tsakaninsa da maƙocinsa, wani duk gwamnati ba ta sani ba. Amma malamai sun san mutane daga grassroots ɗin damuwarsu, tun daga kan damuwar zuciya zuwa damuwar gangan jiki, zuwa damuwar mutum da mutum ɗaya kamar mutum da matarsa, zuwa damuwar mutum da mutanen kusa da shi kamar 'ya'ya da iyaye da makota, zuwa damuwar mutum da al'umma, zuwa damuwar mutum da ƙasa baki ɗaya. Don haka da a ce gwamnati za ta gane, da sai ta amfani da irin tsarin mulki irin na waɗansu ƙasashe kamar Saudi Arabia, waɗanda a cikin majalisarsu, majalisar shura, akwai 'yan siyasa, akwai malamai, akwai ƙwararru. Misali a ce a cikin majalisa sai a ɗauko waɗansu wanda ba zaɓe ba ne aka yi, ƙwarewa ce, technocracy, sai a ce a ɗauko injiniya, sai zama shi zai ba da shawara na abubuwan da duk polisin gwamnati da ya shafi harkar kere-kere da technology. A samo waɗanda suka ƙware a harkar tsaro, ba zaɓensa aka yi ba, sai ya zama shi zai ba da shawara duk abin da gwamnati za ta yi na polisin da ya shafi tsaro, sai da sa bakinsa. Sannan a samu malamai. Malamai su kuma sai an gama sai su ce wannan abun zai kai mu ko ba zai kai mu ba, sai ya zama ƙarshe su za su ba da approval akan a yi ko kar a yi. Saboda malami idan ya tashi magana, shi ba yana duba maslahar mutane na yanzu ba ne, yana duba can gaba ne, yana sun kayowa biyon ma can gaba har zuwa bayan an mutu. Ba wanda zai maka tunani ya tuno menene maslahar al'umma bayan an mutu sai malami. Haka hukuma da siyasa tana buƙatar malami, ko ta gane ko bata gane ba, wata rana za a kai yanzu ne aka fara ganewa.